Wannan duk da wanda ake na kazanta, na zina, da kin Allah, da tsirara, da yaudare ƙananan yara mar hankali cewa an zuba da suwa. Ka ga mace tana turanci da Hausa biyu, wai tana neman hakkin ake wa daina hakkin ki. Ke uwa ce, ke uwa ce.
Ga wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mata da shi.
Mace wani ya isa ya taka mace ne, mace ta kara mutuncinta.
Abadan.
Duk mutum da ka gan shi a ban kaza ko annabawa, mace ta haife shi. Mace ta san kimanta, ta san me yasa ta zo duniya. Ta sai har tana neman wani hakki ta sa wani tana turanci ɗaya a Hausa biyu, tana wani zazzare da waya an daina hakkin su. Hakki mai aka danna?
Al'umma madrasa.
Son duniya ne da hauka da faskanci da neman a yi zina. Amma wa zai daina ma haƙƙi? Wa zai daina ma mace haƙƙi? A jagwalgwale ki a kan ku duba yadda addini yake.
Ta zo ana gadonta.
Ta kaba lokacin malam, ta kaba yadda ake a lokacin jahiliya, zaka zuba da awaye.
Ya ta kasance a jahiliya.
Mace za ta yi shekara wanka ma ba ta yi.
Ba a cin abincinta.
Eh, har yanzu ƙasashen Hindu da ana yin wani abubuwa. Har yanzu Yahudu duk abin da ake ne, mace tana gina al'ada ba ci abinci je ba tare da shi har yanzu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha tana cikin gina al'ada, wajen da take sharuwa nan manzo ta kafa kanta ta yi.
Amma musulunci ya zo ba ta ci. Allahu akbar.
Kai jama'a, sha na annabi daban yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za mu zo wannan shaksiya ce na rayuwa.
To malam. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.